Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kashe wani mahaifin wani riƙaƙƙen ɗan bindiga yayin da ya haifar da zaman ɗarɗar ga al'ummar garin. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sulhu zai lalace. Jami'in tsaro ya kashe mahaifin riƙaƙƙen ɗan bindiga a garin Katsina. An kashe Ibrahim Nagode, mahaifin shahararren ɗan bindigan nan wato Fada, a Malumfashi, abin da ya jefa mutane a cikin tashin hankali. Hukumar DSS ta kama duka jami'an Civilian JTF da suka fita aiki da ya jawo aka harbe Nagode har lahira, a cewar rahotanni. Masana sun nuna fargabar cewa kashe mahaifin ɗan bindigan wato Fada bayan an yi sulhu na iya janyo hare-haren ramuwar gayya. An shiga tashin hankalin ne a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar ta Katsina bayan wani jami'in Civilian JTF ya harbe Alhaji Ibrahim Nagode har lahira. Alhaji Ibrahim Nagode mai shekara 60 wanda ke zaune a yankin Na'alma ya kasance mahaifin riƙaƙƙen ɗan bindiga Haruna Ibrahim wato Fada. Wani rahoto na Zagazola Makama da ya wallafa a shafinsa na X ya nuna cewa jami'in rundunar haɗin gwiwa na tsaro ta farar da ya kashe Alhaji Nagode ne bayan an yi sulhu a yankin. Duka-duka nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan al'amari da ya faru. Muna godiya.